لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.
Masu kallon Afirka TV 3 ko ina faɗin duniya, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanku da wannan lokaci, barkanku da sake saduwa da mu a cikin shirin Labbaika. Shirin da yau mun shiga kwana na huɗu kenan muna gabatar muku da shi daga nan Afirka TV 3, wanda yake mai da hankali akan kawo muku abubuwan da suka shafi aikin hajji daki-daki, tun daga tsayuwar alhazai da sauran ayyukansu da kuma ɗaukan darussai akan ayyukan da alhazai suke yi. In mai kallo yana tare da mu, insha Allahu gobe ce Arafa, za mu ji wayanne irin ayyuka yau alhazai suka gudanar ko kuma wani shirye-shirye suka yi, sannan kuma gobe me ya kamata su yi a Arafa, mu da ba mu je ba me ya kamata mu yi. Duka wayannan za mu ji su ne a wajen malam. Za mu kasance da babban malamin mu Sheikh Abubakar Muhammad Saminaka Yawuri, wanda sanannen malami ne gare ku masu kallo. Malam, barka da zuwa wannan fili.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam Umar, barka da wuni.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sannan yan uwa masu kallo, insha Allahu za mu buɗe muku layi domin shigowa kuma da tambayoyinku akan matsalolin da suke ɗaure muku kai ko suke shige muku duhu. In Allah ya yarda kuma kamar yadda aka saba a cikin shirin, za mu ɗan kewaya da wayar tarho ko dai mu ji wasu daga cikin alhazai ko mu ji abokan aikin wani shirye-shirye ake, ko ma gida wani lokaci za mu iya kira mu ɗan ji wani irin shiri ake yi wa wannan sallah. Don haka kada ku nisa da akwatunan talabijin ɗinku, ku gyara zama. Akramukumullah, barkanmu da zuwa wannan fili.
Alhaji Umar, sun dafa masu da ƙoƙari.
Yawwa, sannu malam.
Ba rawar haka na san kana Makka ko kuma ka yi kusa zuwa dai.
Wannan ƙwarai kusan ina can malam war haka ƙwarai da gaske ina can malam sosai.
Ina ganin ba shakka.
To akramukumullahu, gashi gobe Arfa, yau dai idan ce ake kira yau tarwiya, kamar jiya kun yi bayani akan ta kuma an cicciro durusan da ya kamata a cicciro.
Gaskiya ne.
Shin malam, yanzu wani hali alhazai suke ciki?
Gaskiya ne.
Misali, me ya kamata a ce suna shirin yi ko suna kan yi yanzu haka a irin wannan lokaci da muke magana?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyyina Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wa ala jami'i sahabatihi wa tabi'in wa man ba'dahum bi ihsanin ila yawmiddin. Yabo da godiya su ƙara tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai da ya kaddarce mu da sake haɗuwa da ku iyaye da kanne da yan uwa da sauran musulmai abokan arziki baki ɗaya maza da mata a cikin wannan babban gida mai albarka, gidan Africa TV 3, domin tattaunawa game da abin da ya shafi addinin musulunci da kuma musulmai.
Na'am.
Da fatar Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu ga faɗin abin da yake shine daidai, ya kuma kare mu daga tuntuɓen harshe ko ra'ayi ko fisga irin ta shaitan.
Amin. Na'am.
Yau 8 ga watan Zulhijja, kuma yau ne ranar tarwiya za ta kammalu, wato za ta kai ƙarshen wunin ta kenan, kuma a ce ta kai saura kaɗan.
Na'am.
Idan Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙaddarci an ce gobe Arafa, to yana da kyau a ce kowanne Alhaji wato ya shirya.
Na'am. Mm.
Idan yana ganin ihramin shi yayi datti, ba laifi ba ne ya wanke ihramin shi, ya shirya shi sosai da sosai saboda shirin tsayuwa Arafa ta gobe.
Na'am malam. Mm.
Kuma idan yana ganin akwai wani abin da zai shagaltar da shi, to ya yi ƙoƙari ya kammala.
Na'am.
Kuma in akwai wani saƙo da zai yi da iyali, to ya yi ƙoƙari ya ƙare, kada abin ya ringa disturbing ɗin shi wajen gudanar da aikin shi na tsayuwa Arafa gobe idan Allah ya kai mana rai lafiya.
Na'am.
Yanzu dai ga dukkanin alamu, tunda ana bincike a ji yaya menene Alhaji ya kamata ya yi.
Mm. Eh.
Alhaji ya kamata ya sallar magariba da isha'i yanzu idan har bai yi ba.
Mm.
Idan zai yi, ya yi ta cikin jam'i zai fi, kuma idan zai yi ta, ya yi ta a ƙasru.
Jami'i. Mm. Mm.
Kuma idan ya yi ta tsakanin magariba da isha'i ɗin ba nafila, kuma ba wani jinkiri, amma dai akwai iƙama, kuma akwai kiran sallah da za a yi ma sallolin guda biyu, amma idan zai yi tare da jama'a.
Mm. Na'am. Mm. Jama'a, na'am.
Gwargwado ko ma cikin ɗaki za ka ga ai ɗaki ɗaki ne ake yi.
Mm.
To ko cikin ɗakin su in za su yi sallah, in su ne group ɗinsu na waɗanda aka ba rumfa ɗaya, suna iya su yi kira su yi dan Har ga fiqhun Malikiya bai hana ba, duk da yake fiqhun Malikiya ya kayyade kiran sallan ne kamar da ya zo cikin Muktasar, ya ce faslun sunnal adhanu li jama'atin talabat ghayraha.
Na'am. Na'am malam. Mm.
An sunnanta kiran sallah ne ga jama'ar da suka nemi wasunsu.
Na'am.
Kenan wayannan suna nan ba wasu suke nema ba.
Mm.
To amma dai babu laihi ko da mutum na shi kadai, saboda hadithin Abi Sa'id al-Khudri wanda su kansu Malikiya sun zo da shi cewa fa idza kunta fi ghanamika aw fi badiyatika farfa sautaka bil adhan fa innahu la yasma'u mada sauti al mu'adhdhin insun wala janun wala kaza wala tayr illa shahida lahu yawm al qiyamah.
In sun yi. Na'am. Mm.
Ba da laifi gare su su yi kiran sallah su yi sallah nan wurin insha Allah.
Allahu akbar. Sai kiran sallah, na'am. Na'am. To malam, daga nan sai su ci gaba da zikiri da addu'o'i kenan har zuwa gobe lokacin da za a fita tsayuwan Arafa kenan.
Dama zikiri ba zai yanke ga Alhaji ba har sai lokacin da Allah Subhanahu wa ta'ala ya kaddarci ya je, wato ya yi ƙoƙari ya je jamra.
Mm.
Idan ya je jamra ya zo ya gabatar da
Aski ko
wala tahliqu ru'usakum hatta yablugha al-hadiyu mahillahu, ya gabatar tabbatar da an yi mashi hadaya
Na'am. Mm.
ko sannan ya aski, sai shirin zuwa ina Muzdalifa.
Na'am. Mm. Na'am.
To ko na ai sai dai talbiya ce, ya riga ya karɓa yanzu kuma Allah ya karɓi addu'a shi na labbaika, shi ya shiga. Amma wannan ba zai yanke zikirori ba ko da wani lokaci, kamar da wanda ke nan gida ba yankewa zai yi ba.
Na'am.
Don haka ka'ida ne wanda zai je Arafa gobe ya yi ƙoƙari ya yi madaran sha'ado da azkar waɗanda ake yi waɗanda suka shafi wato aiki na hajji kamar da kowa ya sani.
Gaskiya ne. Mm. Na'am malam. Na'am, ita malam Arfa ba zuwa ake tun yanzu a kwana ba kenan, sai goben ne ake so alhazai su yi.
Idan mutum ya je irin yau da dare ya yi ƙoƙari amma bai yi kwaikwayo ba.
Na'am.
Ka san kullum in mutum ya wuce gona da iri sai ya zan ya yi ƙoƙari amma sai ya dawo baya ai.
Mm. Gaskiya ne. Mm.
Kamar mutum ne ya je aji biyu bai iya aji ɗaya ba, kaga akwai matsala. Don haka ƙa'ida ne dai abin da ake so ya kwana, idan ya kwana ya sallah asuba nan kamar yadda mai gidan da ya koya ma kowa ibada ya yi.
Gaskiya ne. Na'am.
In Allah Subhanahu wa ta'ala ya ƙaddarci garin Allah ya waye gobe, to shi kenan ya karya ko bai karya ba, in can ma zai karya ba haramun ba ne cin abinci can.
Na'am.
Amma dai abin da ake so ya zan sai irin rana ta hito haka sai ya tattaka ƙasa ko ya hau mota ko wani abin hawa ya je Arafa.
Na'am malam. Mm. Mm. Mm.
Idan ya je Arafa ba kai tsaye fara tsayuwa zai yi ba, shi ma akwai tsarin da zai yi insha Allah.
Na'am. Mm. Na'am. To Allah ya saka da alheri. A akramakumullah, a nan za mu so musamman mu da ba ma can hajji muna kallon Africa TV a yanzu. Menene falalar wannan wuni na ita ranar Arfa?
Ranar Arfa tana da falaloli da dama.
Mm.
Na farko, ranar Arfa yini ne da Allah Subhanahu wa ta'ala yake karɓa addu'a, kuma alkhairi zai shafi har wanda kenan idan mahajjata can sun yi mishi addu'a ta alkhairi. Don haka yana ma da kyau a ce mahajjatan mu su kula, ƙasashen mu na musulunci suna buƙatar addu'a.
Na'am.
Yana da kyau a ce malamai idan Allah Subhanahu wa ta'ala ya ƙaddarci sun tuna, duk da yake na san ana tunatarwa, ƙa'ida ne awa ƙasa addu'a, kuma awa ƙasar da ka je ita kanta Saudiya kai mata addu'a ta alkhairi ta samu zama lafiya.
Gaskiya ne. Na'am. Mm. Na'am malam. Na'am.
Saboda akwai ƙasashe da ke ƙoƙarin su gama abin ya lalace, wato ibada ta hajji ta zan ba ta zo daidai ba, su samu abin da za su yi suka, wanda lalacewa ibada hajji kaga bala'i ne ba dan ƙarami ba.
Kai. Mm. Suka. Gaskiya ne.
To mu kuma da muke nan alkhairin ta gare mu, a ranar Arafa gobe akwai azumi wanda Allah Subhanahu wa ta'ala ya ba iko, kuma azumin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yayi bayani yana da falala mai yawa kamar da malamai sun yi ta bayani.
Mm. Na'am malam. Mm. Mm.
To kaga ashe wanda ke nan gida akwai alkhairin da yake ɗauke da shi na samun dama ya yi azumi wanda zai samu a kankare mishi zunuban shi ma da wanda ke nan ma da wanda za su zo game da gobe kenan.
Gaskiya ne. Na'am malam. To malam, har yanzu mun ji waɗanda suke nan za su yi azumin Arfa wanda kaci za a kankare masa zunubai. Su alhazai akwai darasi da za su ɗauka ga irin tsayuwar Arfa wanda kusan kun sha koya mana cewa alhajju Arafa, ita tsayuwar Arfa ita ce ma aikin hajji. Sannan akwai abubuwan da mutane suna ta yi daban-daban, amma ita tare ake yi, lokaci guda ake yi, ba a cewa su wane su yi tasu yau, su wane su hau an jima ko gobe, kusan tare ake zuwa a tsaya daidai gwargwado in ba ga mai uzurin da la'alla za a duba matsayin shi a fiƙihanci a mai fatawa ba. Shin malam, wani darasi alhazai za su ɗauka kafin mu zo ga mu kanmu da ba mu ci?
Alhazai suna samun darussa masu yawa a hilin Arafa.
Mm. Na'am.
Na farko za su ƙara gane cewa ibada sai abin da Allah Subhanahu wa ta'ala ya shar'anta.
Mm.
Saboda Arafa idan ka zo akwai batsana urna, nan ne alhazai ke fara jira kafin lokacin sallah azahar ya yi.
Na'am.
To mutumin da ya zarɓaɓe a nan wurin yana da darasi cewa bai fara ibada ba, wato bai yi Arafa ba.
Mm. Na'am.
Ko da ka je wurin, in dai har ba ka shiga cikin cycle ɗin wurin da Cewa wannan wurin shine Arafa ba, to ka sani ka je Makka ne ka an yi tsayuwa Arafa da kai, amma ba kai cikin Arafa ɗin kai ba, don haka ba ka yi tsayuwa Arafa ba.
Mm. Na'am.
Don haka tsayuwa Arafa ta ƙwarai ita ce za ka tsaya nan wurin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ƙayyade ma jama'a ta hanyar koyarwa da Allah subhanahu wataala ya masa ya koyar.
Mm. Mm.
To wannan shine. Na biyu, hilin Arafa inda za ka tabbatar da akwai karatu da mutum zai ɗauka, mutum zai ga duniya gaba ɗaya.
Mm. Mm. Fari, baƙi, ja, mutu, dogo, gaje.
Zai ga fari, zai ga baƙi, zai ga mai kyau, zai ga mummuna, zai ga masu kirki da yawa, zai ga mara kirki ya koma mutumin kirki wurin.
Mm. Allahu akbar.
Za ka ga mutumin da kake ganin baya magantuwa da kowa, sarakuna da kake gani masu wuya gani, jikan wane, ɗan toron giwa, ɗan zaki ne, ɗan kifi ne, ko ɗan menene ma za ka gan shi silence cikin ya nutsu, ba wani dogon motsi da yake yi.
Mm. Mm. Na'am, na'am. Gaskiya ne. Na'am. Na'am.
Ba abin da yake nema illa shi ma ka gane ashe shi ma bawa ne da kai da shi duk za ku samu me damar roƙon Allah subhanahu wa ta'ala.
Damar roƙon Allah.
Da kake da buƙata gurin Allah haka yake da buƙatar shi ma kila ta fi taka, dan shi yana da wanda ke ƙiyayya da shi akan kujera, kai ba hakan kujera ma kai an hutar da kai wannan.
Na'am. An hutan ƙwarai da gaske.
Haka ne ko ba haka ba?
Haka ne malam.
Idan mutum na hilin Arafa zai ga masu ɗa'a, zai ga marasa ɗa'a, zai ga waɗanda suka yi karatu, zai ga waɗanda ba su yi karatu ba, zai gane muhimmancin karatu ba ɗan ƙaramin alkhairi ba ne.
Na'am malam. Mm. Na'am.
Za ka ga waɗanda in sun je wajen Arafa ɗin kwantawa suke yi, ba don sun gaji ba, ba don wani abu ba.
Mm. Na'am.
Wanda tsayuwa Arafa ana so tsayuwa aka ce, sai in mutum ya gaji wannan ba laifi ya zauna, ko in yana zaune ya gaji ɗin ba wanda zai sai ya kwanta ba laifi, amma dai tsayuwa ake so.
Mm. Na'am.
Kuma ya ƙara tabbatar da cewa Ubangiji ta'ala ba abin da ya buwaye shi.
Na'am.
Don haka baya da buƙata a haɗa shi da wani wajen bauta, baya da buƙata a haɗa shi da wani wajen neman biyan buƙata, a biya maka buƙata ko kana neman aure ko kana neman wani abu ka ce wai kana son wani.
Gaskiya ne.
A'a, ka je nan ka ga kowa. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya bayyana da kowa zai tashi ya roƙi Allah duk abin da yake buƙata.
Sosai. Na'am.
Wallahi in dai akwai ikhlasi da sharuɗa irin na karɓa addu'a, annabi ya ce Allah ya ce zai iya ba su kuma ba abin da zai rage mishi na.
Gaskiya ne. To malam, a nan sai mu dawo ga al'ummar musulmai, musamman al'ummar mu na nahiyar ƙasar Hausa. Za ka tadda ana da ƙungiyoyi, fahimtu, aƙidu da sauran abubuwa dai. Saɓani, bambancin ra'ayi, saɓanin siyasa da dai sauransu, amma ana kan addini ɗaya. Malam, idan aka je wannan wajen duka za ka tadda kowa da wannan farin kaya. Sannan duka za ka tadda kusan kowa ƙoƙarin yake dai da mai ilimin da mara ilimin ya gaya za a iya amfana da wani. Illa iyaka mai ilimin zai iya bin koyarwa, zai iya aiki da hadisi, zai iya karanta addu'o'i da suke da falala, wanda mai ilimi ba mara ilimi ba lalle ba ne yayi. Malam, a nan za mu iya ɗaukan darasin haɗin kai, yanda al'umma da ake da saɓanin yaruka, kusan akwai yaran da la'alla wani bai taɓa jin shi a duniya ba sai ya je wannan fili na Arfa zai ji.
Sai ya je, sai ya je ba shakka.
Na'am, ta yiwu a hotel ba a haɗu ba, a wajen jifa ba lalle ba ne ku je tare, amma ɗaya Arfa ta haɗa ku. Shin malam, wane darasi za mu ɗauka na ɗinke ɓaraka a tsakani, haɗin kai, haƙuri da juna, tunda an yi haƙurin sati 2 ko haƙurin sati 3 tare?
Malam Umar, Allah ya saka ma da alkhairi.
Amin, amin.
Wato ni kullum game da al'amura na haɗin kai, Malam Umar, ina ganin laihin masu karatu, wato malamanmu.
Mm. Na'am malam. Mm.
Ni ina ganin kowa dai ya san Allah shi ne ya cancanci a bauta mishi.
Na'am.
Ko?
Mm. Haka ne.
Kuma kowa yana iddi'a'in cewa Allah yake bauta.
Mm.
Za ka ga an haɗu maka kamar wadda ka ambata, za ka ga don akwai wani bawan Allah da ya ce, "Om, ka ji malam wane da malam wane, malaman ga suna yaudaran mu don ga su yanzu haɗe wuri kaza sun yi sallah tare, sun yi kaza, sun yi kaza. Amma mu can gida kaza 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 da sauransu." Ba yaudara ba ce.
Na'am malam.
Shaiɗan ne ya yaudare ku ku duka.
Haddasu mabiyan.
Har da su mabiya.
Tofa. Na'am malam.
Ƙwarai ƙwarai kuwa.
Na'am malam.
Dan idan shaiɗan bai yaudare ka ba, za ka yi ƙoƙari ka yi ta jan hankalin malamin naka kai da kanka.
Mm. Mm.
Ni in ja hankalin nawa, kai ma ka ja hankalin naka.
Mm.
Tunda don mun yi karatun mun gane sun karanta mana ga inda daidai yake, ga inda kuskure yake.
Mm.
To ai ya kamata ba mamaki za mu rinƙa yi mana faɗin sun zalunce mu ba. Ai mu ma sai mu yi musu wa'azi. Mu ja hankalinsu, to akramakallahu gashi yanzu mun ga kun haɗe wuri ɗaya kaza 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 da sauransu.
Mm. Na'am.
To kuma gashi mun ga in mun koma gida kuma abin ba haka ba. Eh ai abin da ya sa kaza kaza.
Na'am malam. Mm.
To malam, abin da ya sa kuka haɗe na ai yana da kyau a ce ya haɗu can ma gida in kun je kun Samu haɗuwa.
Gaskiya ne.
Babu shakka dai darasin da za mu ɗauka a wajen aikin haji, kamar misali wurin tsayuwa Arafa, darasi ne da zai koyar da mu haɗin kai.
Mm. Mm. Na'am. Mm.
Kuma wanda duk ke wahilin Arafa zai ga ƙarhin musulunci lokacin da al'umma suke haɗe.
Allahu akbar.
Saboda ƙila ko da wata runduna ta aljanu ke son ta taso ma al'ummar da ke haɗe filin Arafa, ƙila za ta yi shakka kutso musu.
Mm. Mm.
Saboda ganin yadda suke haɗe, kuma kowansu ya rabu batun shehin shi, ya rabu batun gunkin shi in ma yana da gunki ko katakon shi ko ma menene.
Mm.
Kowansu Allah yake kira ran nan. Ba wanda zaka je yana kiran wani waliyi ko wani menene.
Allahu akbar.
Duk wanda zaka samu daga cikin malamai ko na sunna ko wanda ba na sunna ba, na wannan ɓangaren na wannan ɓangaren, Allah dai ne abin roƙon ran nan, shi ake kira.
Mm. Mm. Suke kira. Na'am malam.
To yana da kyau in mun dawo, to jama'a ku ji tsoron Allah. Shi yasa ake so ma ita Arafa ai kafin a fara manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama sai yayi huɗuba.
Mm. Mm.
Idan an yi sallah an gama sallah azhar raka'a biyu, la'asar raka'a biyu, yana karewa sai ya tashi ya hau huɗuba.
Na'am.
To yanzu zaka ga mutane wasu in sun je Arafa ba su ganin ma Imam, ba su jin huɗuba shi.
Harkokin gabansu ɗaya suke.
Har ma su dawo ba su ma san an yi huɗuba ko ba a yi ba.
Mm.
To don Allah Alhaji ka yi ƙoƙari malaman da ke jan hankali su kuma, don kowane ɓangare za ka samu akwai malamai wurin suna tashi suna huɗuba.
Mm. Na'am.
Ƙoƙarinsu su yi ƙoƙari su faɗa ma mutane irin abubuwan da ya kamata su yi tun daga bana har baɗi.
Mm.
Za su koyar da su tauhidi, za su koyar da su haɗin kai, za su koyar da su jin tsoron Allah, za su koyar da su tashi biɗi na kanka, za su koyar da su haƙuri, za su koyar da su biɗa abinci da taimaka ma fakirai da miskinai, za su koyar da su abubuwan da ba su shahitar da hankali ba, wato kawo maslaha ga ƙasa na haɗin kai da sauransu.
Na'am. Mm. Mm. Na'am. Mm. Mm. Na'am.
To abin da ake so malamai su kuma cikin rumfuna su samu mutanen da ba su damu ma da cewa ana sauraron huɗuba ba, su fassara musu abin da ake nufi.
Mm. Mm. Su fassara musu abin da. Mm.
In ma har akwai wani ƙarin da liman bai samu faɗi ba, shi babban liman, sai su faɗa musu.
Mm. Mm.
Babu abin da ya kamata a himmatu da shi kamar abu uku.
Na'am malam.
A faɗa ma alhazai in an dawo, don girman Allah tauhidin nan a riƙe shi.
Na'am.
Na biyu, mu tabbatar da tauhidin nan in za mu yi shi, za mu yi shi akan aiki irin na magabata.
Mm.
Na biyar, don Allah mu yi ƙoƙarin haɗa kanmu wuri ɗaya saboda ƙasashenmu su ci gaba.
Mm.
Idan ƙasashenmu na musulunci sun ci gaba, musulunci ya ci gaba.
Ya ci gaba, haka ne malam.
Idan ƙasashenmu na musulunci sun ci baya, Malam Umar, musulunci ne ya ci baya.
Mm. Gaskiya ne malam.
Wato kullum ina maimaita wata kalma, marigayi a Sheikh Ismail Idris, ya yi haƙuri masu saurare, ba abin nan ba ne.
Na'am malam. Mm. Bismillah malam, ba matsala. Na'am.
Ya ce idan kana son, da Hausa shi ta Fulatanci, ya ce idan kana son ka gane addinin musulunci tana da kima wurin mutane, to in ka je cikin garinsu ko inda suke, ka duba ka gama inda ke ɗauke da addinin, wato malamai kenan.
Mm. Mm. Na'am. Mm. Mm. Na'am.
Ka gani suna da kima ga idanun mutanen ko ba su da. Idan ka ga addinin mutanen ba su da kima ga addinin musulunci, to addinin ta fi su na ƙasa.
Mm. Mm, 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 mm.
Ai kamar nan nan gidan TV wannan, sai a gan ku duk mayunwata, gajiyayyu, ba mai riga sawa, takalma sun tsinke ko ma sun yi irin koje wannan ba gyara.
Na'am malam. Mm. Mm. Na'am.
Kowa ka gan shi kamar wanda ya hito daga prison yanzu yanzu.
Na'am malam.
Gidan TV na yana da kima baya da.
Bai da.
To ta nan za ka gane kuma ku shugabanni idan kun je sai ku ga wai Makka ɗin nan ba gari ba ne, gari ne.
Na'am.
Wai su wane ne ke ƙoƙarin gyaran garin Makka?
Mm.
Aljanu ne ke zuwa su ne masu aikin kowa?
Mm, mm. Mutane ne.
Mutane ne.
Mm.
Shin mutanen nan aikin da suke shin na ci gaban kansu ne ko ci gaban addini? Ci gaban addini ne.
Allahu akbar.
Shin wannan aikin shi ne ya kawo musu Allah ya taimake su ko a'a shi ne ya kawo musu ci baya? To in kun dawo kowa ya yi ƙoƙari ya tabbatar da akwai alherin da za su wa Allah, wato addinin Allah, su taimaka mishi, su samu irin taimakon da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba wa 'yancan.
Mm. Na'am. Na'am malam.
Kuma in kun yi Allah zai taimaka muku.
To malam, a nan shi kanshi wanda bai je ba in son samu ne yana iya jin huɗubar domin a matsayin shi na musulmi ya karu da ita.
Allah ya saka da alkhairi.
To a nan malam zan yi kira cewa insha Allah masu kallo gobe ku kasance da mu da an idar da huɗubar Arfa, sannan muna neman alfarma malam ya shigo mana nan cikin ɗakin watsa shiri domin fassara wannan huɗubar da kuma zaƙulo mana darusai na abin da huɗubar ta kunsa. Malam mu dawo mu ci gaba, na nemi alfarma cewa insha Allah gobe ya kamata cikin shiri mu zo mu masu kallon mu su ji fassara wannan huɗuba da kuma abin da ta kunsa.
Ba laifi. Allah ya saka da alkhairi.
To malam a nan sai mu dawo kansa farin kaya da suke sawa ga baki ɗayansu. Malam ɗazu kayan magana kan cewa alhazan nan akwai wanda basarake ne.
Basarake bayan ya sa riga ya ciki, an sa garan bubu ko alkyabba ko da dai sunayensu zabu da dai sauran duk abin da ya sauwaka na kaya. Malam, akwai rawani, wani mai kunne biyu, wani mai kunne guda, wani ma nashi ba a mai kunne, tsini.
Wani mai ƙaho.
Wani mai ƙaho ƙwarai, wani ma nashi tsini yake yi. To malam, ga kuma masu kayan sarki, wani general ne, wani kaza ne, amma duk gaba ɗayansu malam sun zo sun tattara, musamman maza cikin farin kaya. Shi malam, wannan wani darasi mu al'umma za mu ɗauka a nan?
Za mu ɗauki darasi na ranar tashin alƙiyama.
Allahu akbar. Na'am.
Za mu ɗauki darasi na me? Ranar tashin alƙiyama.
Tashi kenan.
Za mu ɗauki darasi game da tsayuwa ma ta ranar tashin alƙiyama. Za mu ɗauki darasi game da cewa kowane mutum, ko wane ne shi, lallai bawa ne, kuma mai rauni ne, kuma buƙaci ne, kuma talaka ne, kuma fakiri ne shi, kuma yana da abin da yake son Allah ya biya mishi, har yanzu bai samu kai ga abin ba, don haka dole sai ya dawo ya bi Allah subhanahu wata'ala zai samu.
Na'am. Gaskiya ne.
Kuma nan ne talaka zai gane ashe wani da nake roƙo ya bani arziki shi ma ba ya da, ashe ga duk mun zo nema tare.
Na'am. Na'am.
Ba ana ba da kisa wani alƙali tun daga Mina ba, wani Bafulatani da ya zo wani alƙali da ke musu jan ido gida, ya zo ya wuce ya ƙetare ƙafafun alƙali, ya dawo ya ga ba a yi komi ba, ya dawo ya sake ƙetare, ya je ya ce ma jama'a shi, ya ce Allah sarki, ga alƙali can banja banja na ƙetare su ba komi.
Na'am malam, ta jihar Neja. Na'am.
Can gida kuma menene?
Eh, yana sosai.
Yana jin tsoron alƙali. Ka gani?
Allah mai iko.
Amma nan sai gashi ya zo ya ƙetare.
Na'am.
To a Arafa nan ne mutum zai koyi darasi na ranar tashin alƙiyama, zai ga mutane tsaye wuri cat tun ƙara sallah azahar da la'asar sai rana ta faɗi ana tsaye, kowa ya ƙanƙan da kai gaba ɗaya yana roƙon Allah subhanahu wata'ala ya bashi rufin asiri.
Na'am. Gaba ɗaya.
Kamar wata ranar alƙiyama in an yi tsayuwa baka da wani abu sai dai kana nan kana neman mene?
Na'am malam.
Allah subhanahu wata'ala ya baka rufin asiri.
Allah.
Za ka ga mutane tsirara.
Tashi.
To kai daga kai sai wannan ƙyalle ƙarƙashi, ba wando, ba pant, ba wani abu, sai wannan. Menene bambancin ka da na tsirara? Kan kasa kiran nan dan kana da rawani ba rawani, idan kana da hula ta soja babu, ta 'yan sanda babu, ta sarki babu, ta 'yan tauri babu, ta suwa suwa duk babu.
Babu ita.
Cikin rana za ka tsaya. Gwara ma yanzu alhamdulillah ƙasar Saudiya ta kashe biliyoyin kuɗi, ko a ce tiriliyoyin kuɗi, ta yi rumfa, kowa zai shiga cikin rumfa.
Gaskiya dai kam.
In mutum ya kai nawa cikin rumfa za a shiga.
Gaskiya ne. Ga kuma malam sun tsayuwa a masallaci shi ma bai da matsala, ko masallacin Nimra ne ko wanne ne. Akwai masallaci da ke wani yankinsa yana cikin Arfa, wani yankinsa yana wajen Arfa.
To akwai dai wani wanda ya zauna inda ba cikin Arafa ba bai tsayuwa Arafa ba, wanda ya zauna gefen masallaci inda ke cikin Arafa ya yi tsayuwa Arafa.
Na'am.
Sannan yana da kyau idan an je ba wai dutse ake kallo ana addu'a ba, alƙibla ake son kalla idan mutum zai yi addu'a.
Na'am.
Wannan dutse bai da alaƙa da addu'a ka. Duk duniya duwatsu guda biyu ne kakaf ake sumbanta don yin ibada, daga Alhajar al-Aswad sai ar-rukunul yamani, wa'annan su ɗaya ne.
Na'am. Na'am.
Bayan su ba wani dutse da ake buƙatar ka hau, dole sai saman shi ka yi ko kuma ka aza goshinka ka yi sujuda, babu inda da shari'ar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zo da ita ne.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Don haka masu ƙoƙari sai ka ji ana cewa ku tsaya na ai mu san saman dutsen nan za mu can ne menene kaza kaza, ka je ma ka faɗi ka jimma kanka ciwo, ko ma ka menene alaƙa kana mahaifiyarka ne dutsen komi, ba ka da alaƙa.
Gaskiya ne. Na'am. Na'am.
Rahimallahu Umar bin al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu hainama qala, lokacin da ya zo wajen sumbanta al-Hajar al-Aswad ya ce Allahumma inni a'lamu annaka hajar, ya Allah kai wannan dutsen ka sani ni na san kai dutse ne, la tadur wa la tanfa, ba ka iya cutar wanda ya ƙi sumbanta ka, kuma ba za ka iya amfani wanda ya sumbace ka ba.
Na'am.
Kai walaula anni ra'aytu rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yuqabbiluka, kai ka sani falalan dutsen alhajar da aswad ni fa ba dan na ga manzon Allah na sumbanta ka ba, wallahi ma kabbartuka, ba zan sumbace ka ba.
Na'am. Na'am. Allahu akbar. Allahu akbar. Na'am. To malam,
Umar ya ce a watsa wannan fatawa cikin mutane don su gane ba dutse ake bauta ba, don haka mahajjata a yi hattara, ba dutsen ne buƙata ba, alƙibla ake dubi.
Ba sai sun hau dutse ba. Na'am, to malam ina ganin mun samu waya.
To ba laifi.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ah, masha Allah, mun yi babban samu Sheikh Shu'aibu Abubakar Idris. Dakta, barka da zuwa wannan fili.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Na'am, assalamu alaikum malam, yana jin mu?
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am malam, barka da shigowa wannan fili na Labbaika.
To masha Allah.
Alhamdulillah. Malam Dr. Shu'aibu Abubakar Idris da shi aka buɗe filin Labbaika shekarar 2016, wajen shekaru 4 ko 5 kenan. Yau ga mu ga Malam Abubakar Saminaka yana ta ba da gudunmawa a cikin shirin.
Masha Allah.
Masha Allah. To malam, tunda kun shigo ya kamata mu samu 'yan tsaraba daga wajen ku, a musamman a gobe Arafa malam. Muna tattaunawa, malam yayi mana jawabi a nan akan falalar ita ranar Arfa, falalan azumin Arfa da darussan da za a ɗauka daga tsayuwar Arafa.
Na'am.
To ba za a rasa dai 'yan nasiha ko jan hankali da ya kamata mu samu daga wajen malam ba, ko da minti 5 ne ko minti 6 insha Allah.
Na'am. Tayyib, la shakka wannan rana ne.
Na'am.
Bismillah wa salatu wa salam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam.
La shakka wannan rana, rana ta Arafa, rana ce wadda take da matuƙar muhimmanci, matuƙar falala a wajen dukkan musulmi a duniya.
Na'am.
Saboda kuwa a wannan rana Allah ta'ala ya cika wannan addini.
Na'am.
Allah a ranan ya saukar wa annabin Allah sallallahu alaihi wa sallama: al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan.
Na'am.
Saboda haka la shakka wannan rana rana ce wadda take da matuƙar wato falala da girma a gurin dukkan musulmi. Lura da wannan aya kuma hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Umar, yake cewa wani ba Yahudi, Allah ya kara masa yadda, cewa wani ba Yahudi ya zo gurinsa, sai yake ce masa: mu Ahlul kitabi ko mu Yahudawa, akwai wata aya cikin littafin ku ko musulmi, da a ce mu aka saukarwa wannan aya da mun riki wannan rana ranan idi, ranan farin ciki, ranan biki.
Na'am.
A nan Umar yake ce masa: wace aya ce? Sai ke cewa: al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati. Umar yake cewa: na san gurin da wannan aya ta sauka, ranan da ta sauka, inda annabin Allah yake. Ta sauka ne ranar Arafa, wato annabin Allah na tsayuwa a Arafa ranar Juma'a, kuma ranar Juma'a ranar idi ne, kuma washe garin wannan a wato ranar kuma idi ne, idin babban sallah.
Na'am.
Saboda kala shakka wannan wata ni'ima ce, wata falala a wannan rana take da shi, kasancewa wato a nan aka cika addini.
Na'am.
Abu na biyu, ga wadda sa'an nan hadisin da ya tabbata sahih Muslim, hadisin Aisha, Allah ya kara mata yadda, da annabin Allah sallallahu alaihi wa sallama yake cewa babu wata rana a duniya da Allah ke ‘yantar da mutane daga wuta irin ranar Arafa.
Na'am. Na'am.
Saboda ka kaga wannan rana, rana ce wadda take da wato falala, a ce akwai wata rana da ake ‘yanta bayin Allah daga wuta.
Gaskiya ne. Allah ya saka da.
La shakka wannan falala ce.
Na'am. Na'am.
Wannan ya saka a annabin Allah sallallahu alaihi wa sallama yake cewa a wannan rana a azumce shi. Hadisin da ya tabbata sai Muslim, hadisin Abi Qatada, Allah ya kara masa yadda, yake cewa annabin Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa azumin ranar Arafa yana fatan Allah ya gafarta ta sanadiyansa zanubai shekara guda da kuma shekaran da wato ta saura, wato kamar dai shekara biyu.
Na'am.
Saboda haka la shakka wannan rana ga wanda bai tafi aikin haji ba, yakan yi amfani da wannan dama ya azumci wannan rana na ranar Arafa, shine ranar 9 ga wata.
Na'am malam, tunda mun same ka a nan, a ba mu dawo mu ɗan yi wata tambaya dangane da shi azumin Arafa.
Saboda
A wannan shekara tamu ta 1440 daidai, Arafa ta faɗo ranar Asabar.
na'am, na'am,
Za ka fatoyi suna ta yawo a kafafen sada zumunta misali, ana ta koyon ko karatukan wasu maluma ko kuma faɗan fahimtar cewa ba a yin azumi ranar Asabar sai azumin farilla.
na'am, na'am,
A matsayinka na malam kusan bijimi a fannin hadithi, me za a ce mana a sharhan wa'annan hadithai da suke magana akan ba azumi ranar Asabar, sannan kuma fatawa akan yin azumin Arfa idan ya faɗo wannan rana?
na'am.
Bismillah.
To alhamdulillah, la shakka hadisi ya zo akan wannan mas'ala, wanda hadisin ya tabbata a sunan na Abi Dawud da Imam Ahmad ya fitar da shi Musnad ɗinsa.
Na'am. Na'am.
Hakan nan ina ji ya zo a cikin sunan na Imam Ibn Majah, hakan nan a sunan al-Baihaqi, hadisin Samma a cikin sunan Abi Dawud, da annabin Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce kar ku azumci ranar Asabar sai randa sai dai azumin da aka wajabta muku.
Na'am.
To wannan kusan shine hadisin da wato malamai ko kuma waɗanda suke ganin cewa bai kamata a azumci ranar Asabar. To da farko dai hadisin an samu saɓani tsakanin malamai wajen inganta hadisin. Wanda shi Abu Dawud rahimahullahu ta'ala ya yi wa hadisin babi da cewa babu annahyu an yukhassa yawmal juma'a yawmal sabt bisawm. To babin da yake hani a keɓe ranar Asabar da azumi na nafila. Wanda shi kansa Abu Dawud a ƙarshe ya ce hadisin wato an shafe shi, wato mansuhi ne. Saboda haka sa'an nan hadisi ya tabbata akan dai ranar Asabar ɗin. Wannan hadisin na ɗaya idan muka ce ya inganta, wato ana ganin cewa wannan hadisin ya inganta, to a nan ma malamai sun kalle shi bayan ingancin hadisi ba wadatuwa da cewa hadisi ya inganta, sai kalli maganganun malamai magabata akan hadisin. A waɗanda suke ganin cewa hadisin ya tabbata ba sa haramta wato azuminsa da waɗansu dalilai. Misali hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Abi Huraira da annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ce kar ku keɓe Juma'a da wata ibada da azumi, a riwayan Imamu Muslim da qiyamul laili ko dai waɗansu ibadu na musamman da za a keɓe da ranar Juma'a. Wanda ya zo a Sahih Bukhari hadisin Juwairiyya bint al-Harith take cewa annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga gurinta ranar Juma'a ya tarar tana azumi. Annabin Allah ya ce mata kin yi azumi jiya? Ta ce a'a. Za ki yi gobe? Ta ce a'a. Wanda goben Juma'a shine Asabar kenan, shine annabin Allah ya ce mata ta sha ruwa, wato saboda kaman keɓe Juma'a ne da ibada kenan. A nan Asabar ɗin idan muka kalle shi, a nan annabin Allah ya ce mata ta yi azumi a Juma'a da Asabar. Wannan ya tabbatar cewa za a iya azumi ranar Asabar. Hakan nan hadisin da ya tabbata a Bukhari da Muslim, kisan Abdullahi bin Amr ibn al-As, lokacin da yake azumi baya shan ruwa ko yaushe azumi yake, yana qiyamul laili. Annabin Allah da labari ya kai masa ya zo gurinsa, a ƙarshe yake ce masa yayi azumi irin azumin Dawud alaihi salam, ya sumu yawman wa yuftiru yawman, ya azumci rana ya ajiye rana ta biyu, haka dai ya azumci yau gobe ya ajiye ya sha kenan. Saboda ka kenan ashe nan wannan azumin zai iya fadawa ranar Asabar. Hakan nan a hadisan da suka tabbata akan azumin ayyamul bayd, daga cikin hadisin da ya tabbata sunan na Abi Dawud, hadisin Qatada bin Milhan. Wannan hadisi Allah ya kara masa yadda, annaban Allah sallallahu alaihi wa sallama yake cewa annabin Allah ya umurce mu mu azumci ranakun cikan wata 13 da 14 da 15, wanda wannan ya gwada cewa idan ya faɗa a ranar Asabar kenan za a azumce shi. Hakan nan daga cikin abin da ke gwada cewa ko da hadisin an tabbatar da shi ba zai hana azumin ranar Arafa da ranaku irin su Ashura ba, hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Abi Huraira da annabin Allah sallallahu alaihi wa sallam yake la taqaddamu Ramadan bi sawmi yawmin aw yawmain illa sawman kana yasumuhu ahadukum. Wato kada ku gabaci ku rigayi azumin watan Ramadana da azumtan kwana biyu ko kwana ɗaya, wato ku tari watan azumi kenan. Sai dai idan ya dace da ranar da mutum ke da wani azumi na al'adan da ya saba ya faɗa dab da azumi kwana ɗaya ko kwana biyu, wannan ya gwada cewa mutum zai azumtarsa. Saboda haka hakan nan ya tabbata a Musnad Imam Ahmad, hadisin Ummu Salama take cewa annabin Allah sallallahu alaihi wa sallama yakan azumci Asabar da Lahadi, har yake cewa ku saba wa Yahudawa. Saboda haka la shakka idan aka tattara aka kalli abin ga waɗanda suke inganta hadisin ma, idan wani sababi wato azumi na sababi ya faɗo ranar Asabar, ranar da aka hana, wannan ba zai hana azumci wannan ranar Asabar ɗin ba. Wannan dai shine abin da nake fahimta, wallahu ta'ala a'lam.
Na'am, Allah ya saka da Allah ya biya, Allah ya saka da alheri.
Allah ya biya dakta.
To mala, ina ganin za mu yi sallama da ku ana, Allah ya saka mu da alheri saboda lokaci.
Ina ba da gaisuwa.
Malam Sheikh Abubakar Sami naka yana.
A Sheikh Al-Fadil.
Allah ya gafarta wa muhaddith.
Masha Allah, jazakumullahu khairan.
Jam'an wa baraka alaikum wa saddada Allah subhanahu wa ta'ala khudakum fil khair.
Amin, jazakumullahu khairan ala husni dhannikum bina.
Jam'an.
Amin wa iyyakum.
Jam'an.
To mun gode sosai malam.
Barakallahu fikum.
Mun gode.
Masha Allah, shukran.
Na'am, Allah ya
Na'am.
Masha To madalla Malam Umar.
saka da alheri, Allah ya saka da alheri.
Kuma ina taya murna Malam Umar ya zama director, ina taya da Malam Sani shi kuma ya zama
Amin, jazakum.
Babban darakta.
ra'isul mukhlis ne.
Daraktan kula da shirye-shirye na gamayyar tashoshin Afirka.
To ina muku murna kuma ina muku fata alheri.
To malam, Allah ya saka da alheri. Mun gode sai kuma na addu'a Allah ya taya mu sauke nauyin da aka ɗora mana.
Masha Allah.
Mun gode sosai malam, mun gode sosai. To akar mukalla, idan muka dawo ɗazu muna magana cewa wannan fili na Arfa zai tuna mana alkiyama.
Eh.
Sai dai la'alla malam ya kamata mu ɗan leka ƙasa mai tsarki ko da ba nesa ba ta abin da ya shafi wayar tarho mu ɗan ji, tunda kuma muna magana akan mahimmancin ƙwarai da gaske, musamman kuma muna magana akan mahimmancin ita wannan huɗuba ta Arfa.
Halin da mahajjata suke.
Bari mu ji wane ne zai zama limamin mu na bana. A labarai dai sun yi ta fitowa tun ɗazu cewa an ɗora a Sheikh Muhammad bin Hassan Ali Sheikh, ɗaya daga cikin manya-manyan malaman ƙasa mai tsarki, sannan kuma ma'aikaci a ma'aikatar kula da harkokin masallacin manzo sallallahu alaihi wasallam. An naɗa shi a matsayin limami da zai jagoranci sallar Arafa ta bana. Sannan shi wannan bijimin malami Sheikh Muhammad bin Hassan ya yi karatu na zaure da kuma na zamani, inda har ya yi karatun jami'a a jami'atu Imam Saud Kulliyatu Shari'a. Sannan kuma ina jin yana da matakin karatu na masters, inda hoton malamin nan zai sami yan uwa na control za su iya saka mana shi domin mu gan shi. Haka zalika shi wannan malami dai ya fara aiki ne da wannan ma'aikata, inda aka ba shi shugaban ɓangaren kula da hadithan manzo sallallahu alaihi wasallam a wannan ma'aikata ta kula da masallatai masu alfarma a shekara ta 2017. Har yanzu wasu labaran suna nuna cewa akwai sojan da ya tsinci kuɗi mayar a Najeriya an kai shi Makka, wanda wannan jami'in tsaro ko kafin kai shi Saudiyan ya samu sakamako mai girma, inda aka ƙara mai matsayi daga matsayinsa na kurtu aka ba shi igiya guda biyu ya zama kofur, wanda ana sa ran in ba don wannan samun matsayi ba zai shekara 10 kafin aiki ya kai shi wannan waje. Wannan da shine hoton bijimin malamin da aka zaɓa a matsayin malamin da zai yi sallar Arafa a wannan shekara da muke ciki. Allah subhanahu wata'ala ya nuna mana wannan hawan Arfa na gobe, kuma da fatan za ku kasance da Africa TV 3 domin jin sharhin huɗubar malam.
Subhan.
An tsufa sosai. Akramakumullahu, wannan kuma shine sojan da wasu labarai da suke yawo a yanar gizo suke cewa an biya mai kujeran Makka, ko ma baya ga wannan ya samu matsayi na igiya biyu maimakon zama a marar igiya, wanda masana suna cewa zai iya ɗaukan shekara 10 kafin ya kai matsayin da yake yanzu.
Allahu akbar.
Amana ce ta ɗan ƙanƙanin lokaci ta kawo shi wannan waje.
Allahu akbar.
Da ya kamata mu yi ta'aliki malam, kamar jiya aka fara shirye-shiryen za a tafi aikin hajji, amma kuma gashi har an tafi. Bari mu masu kallo ya adan tafiya, shin yaya mahajjatanmu suka fara tashi a yammacin Afirka, musamman a tarayyar Najeriya?
Gaskiya ne.
Bari mu ga yaushe mahajjata suka fara tashi, wanda hakan zai iya zama aya ga mahajjatanmu da ba su tashi ba suke gida.
Rahmanir Rahim wa sallallahu ala nabiyil karim wa ba'd. A masu kallon mu da sauran mu, barkanmu da kasancewa a wannan lokaci. Ga mu a babbar hukumar alhazai ta jihar Katsina, inda ake ta shirye-shiryen tashin alhazai a wannan shekara ta 2019. A yanzu za mu so mu ji daga babban darakta na tsare-tsare da bincike da ƙididdiga na hukumar alhazai ta jihar Katsina, wato Sheikh Aminu Abdullahi Yamma, kowane irin tanadi ne suke ma alhazan wannan jiha tamu ta Katsina.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wato alhamdulillahi, alhazan jihar Katsina duk wani shirye-shiryen da ya kamata a yi na ganin cewa an zo wannan jirgi na farko da ya tashi, wanda mu 'yan Katsina mu ne za mu fara tashi a duk Najeriya zuwa Madina insha Allah. Don shi wannan jirgin na farko zai tafi ne Madina direct in Allah ya so.
So duk shirye-shiryen da ya kamata a yi an yi, kuma an ba alhazai kuɗaɗen guzurinsu, an yi masu screening, duk abin da ya dace a ba su an ba su. Allah ya sanya mana taimakonsa, kuma an zo an ƙaddamar da tashin jirgin farko a Najeriya a wannan jihar tamu mai albarka, jihar Katsina, kuma alhazai cikin farin ciki da kwanciyar hankali. Alhamdulillah, kusan ba mu samu wata matsala ba a wannan tafiyar ta farko insha Allah.
To Allah shiga ta malam, kasancewar akwai ƙididdiga da ake yi ta yawan alhazan da ke za su tashi a wannan jiha tamu. A yanzu ana da yawan ƙididdigar alhazan da za su tashi?
Yanzu haka muna da kusan 2,800 ba kaɗan, amma tun da yake har yanzu ba mu ida rufewa gaba ɗaya ba, muna jiran insha Allah waɗanda Allah ya kawo su ida, domin mun nemi ƙari daga hukumar alhazai ta ƙasa, kuma ta ba mu har zuwa 15 ga wannan wata. So muna sa ran insha Allah za mu ci gaba da ansa kuɗin wanda ya kawo daga nan zuwa 15 ga wata. So muna sa ran za su wuce da 800 ɗin kuma su kai 3,000, Allah kaɗai ya sani.
To Allah shiga ta, kasancewar jihar Katsina an santa da tsari da bin doka da oda. Kowane irin albishir za a yi ma mahajjata?
Alhamdulillah. Wato babban albishir da za a yi masu shine sun yi sa'a. Mu dai daga nan Katsina ma'aikatan gaba ɗaya suna jajircewa wajen tsare aiki da yin abin da ya kamata. Duk shekara muna samun lamba yabo daga hukumomi daban-daban da 'yan sa ido daban-daban, wanda 'yan sun bi suka ga yadda ake tafiyar da abun, to za su yaba. Ko nan ɗin ma daga yadda aka fara na farko kuma aka samu wannan nasarar kanshi, shi kanshi wani babban nasara ce. Domin Allah maɗaukin sarki dama yana sanya taimakonsa ga wanda ya so. To kuma in ka yi ƙoƙari Allah zai baka nasara. Innal ladina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Don haka gwargwado an yi bakin abin da aka yi, kuma Allah ya ɗora mu bisa hanyar, mun ga kuma nasara ga ta mun fara samun a tashin jirgin na farko, muna ganin da nasara. In Allah ya so jiragen da za su biyo baya ma haka muke sa ran insha Allah a yi su cikin nasara, ƙari cikin nasara, kuma ya isa ƙasa mai tsarki. Babban fatan mu dai shine alhazan mu duk su samu hajjin mabrur, wato hajjin da idan sun dawo da ita sai aljanna kawai. Wannan shine muke fata in Allah ya so. Kuma muna jin daɗi yadda muke samun haɗin kai na kowa da kowa wanda abin ya shafa, tun daga jami'an tsaro da kuma ma'aikatan banki da sauran non-governmental organization kamar waɗanda ba ƙungiyoyin da ba na gwamnati ba da ma na gwamnatin duka dai alhamdulillah. To balle kuma su ma'aikatanmu wanda muke da sunan suna ta hidima 100%, kowa ka gani ba kasala yana yin abun da gaske. So wannan abun babban nasara ce ƙwarai da gaske, kuma muna jin daɗin abun da ke gudana haka.
To, me sunan Hajiya?
Sunana Asma'u Yusuf.
Asma'u Yusuf daga
لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك.
Taimawa masu kallo, da fatan kun ga yadda alhazan farko suka fara tashi a tarayyar Najeriya, musamman jihar Katsina da ita ce ta zamanto jiha ta farko da ta fara tada alhazai zuwa ƙasa mai tsarki. Mun muku yau adan tafiya ne. A da can ana magana ba da kuɗin kujera, biyan kuɗin kujera, da Allah wanda ba su cika ba su ciko, hukumar alhazai tana ta kiran da sauransu. Har aka zo saka ranar tashi, har aka fara tashi. Yanzu muna magana nan da 'yan awanni za a fita filin Arfa. Malam, a irin wannan jigila ta niyyar zuwa aikin hajji da sauransu, wani darasi ya kamata al'umma su koya, musamman masu zan zuwa aikin hajji nan gaba?
Allah ya saka da alkhairi. Na'am, bismillahir rahmanir rahim. Na daga cikin abubuwan da ya kamata mahajjata ko kuma a ce al'umma su koya a cikin sha'ani na irin wannan tafiya.
Na'am malam.
Ba ma tafiya kurin aikin hajji ba, har zuwa kasuwanci, zuwa ofis, zuwa gona da wani iri, yana da kyau mutum ya yi ƙoƙari ya rabautu da lokaci.
Na'am.
Wato in ban manta ba, bara kamar ɗan tattaunawa da muka yi na gidan wannan TV, Ana cewa ya kamata mutane su fara biyan kuɗi tun lokaci kaza, su je banki su yi draft, su abin nan drafting ake cewa ko draft, su je su yi kaza su yi kaza.
Na'am.
Yau gashi har ma saura kwana 2 a ƙare aikin hajji.
To.
Tunda da an yi Arafa gobe, shi kenan wanda ma Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi iko yana iya mulmulawa kai tsaye ya je ya yi ɗawafin shi na ifada, ya kuma ƙare ya dawo Mina ya zauna ɗan jiran da za a yi. Kaga shi kenan ya gama. To kaga wanda ya sakaci da lokacin shi bai samu yi ba, kaga shi kenan an yi asara.
Gaskiya ne.
Idan kuma Allah ya ƙaddarci mutuwa shi, wallahu a'lamu, Allah ya ba da lada, Allah ya gafarta.
Amin.
To da wannan dai ya kamata mutane su yi ƙoƙari su himmatu. Kenan tun yanzu mutum ya yi ƙoƙari cewa zai yi ƙoƙarin tanajin kuɗin shi ya miƙa idan akwai su, idan babu ya yi ƙoƙari ya roƙi Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mai albarka cikin biɗar da yake yi don Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ya dace.
Gaskiya ne. Na'am. To malam, jawabin mun ɗan zama ta karkare shi ne kusan da shi za mu rufe shirin. Kun yi mana magana alaƙa filin Arafa da tashin kiyama, musamman aka fitar da mutane dukansu da wannan farin kaya da sauransu. Sannan malam, a tashin kiyama Allah ya nuna mana cewa dai ba a jin komai illa hamsa, motsin jiki ake fassara shi malam, komai ake gaba ɗaya dai.
To sauti, ƙaramin sauti, sauti ne ƙarami wanda ba mai ƙara ba, wato duddufa.
Na'am. Na'am.
An ce duddufa duk abin da za a buga yana ba da tap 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 ba ƙwarai ba, shine hams.
Na'am.
Wato sauti wanda ba mai ƙarfi mai taushi shine, wato sawu dai na tahiyar mutane kawai shi ɗaya ne za a ji, ba dai magana su mutanen masu tafiya ba.
Na'am malam.
Wannan shine. To kuma ibada dai ta hajji, Ubangiji ta'ala ya ƙulla alaƙa ta sosai da sanin cewa bayi dai bayi ne, Allah kuma Allah ne, kuma Allah nan subhanahu wa ta'ala shi kaɗai ne za su bauta ma, kuma za su bauta mishi ne don gudun wata tsayuwa da za su yi wadda ta fi wannan tsawo, kuma ita wannan tsayuwa da an yi ta ba wani tsayi, kuma sai dai mutum ya kama gidan shi.
Na'am. Shahida sun. Na'am. Na'am.
To yana da kyau mahajjata da waɗanda ba mahajjata ba mu yi ƙoƙari mu rabautu da wayannan alkhairori, musamman da ƙarin haske ma da shi kan shi Dr.
Na'am.
Shu'aibu Jos ya kawo mana.
Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. To yana da kyau don Allah ya yi ƙoƙari gobe wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ba iko, to sai ya irin abubuwan da ya ji an ba da labarin falalarsu sai ya yi ƙoƙari ya yi.
Amin amin. Ya aikata, na'am.
Allah ya ba da lada, kuma Allah ya sa mu yi aiki karɓaɓɓe gurin shi, kuma ya sa mu cikin bayan shi zababbe.
Na'am. Amin amin. Amin ya rabbal alamin.
Allah ya taimaka mana.
Amin amin. Kusan mala a nan za mu rufe shirin, sai su kuma waɗanda ba su je ba, ko da ba su samu wanda ya musu addu'a a can filin Arafa ba, su ma kenan ya kamata su yawaita addu'a.
Shi addu'a da zikiri ba kange mutum abin nan lokaci ko wani zamani.
Na'am.
Addu'a mutum ko da wani lokaci ana buƙatar ya zan wato yana zikirin Ubangijin shi in ya samu iko, ba kuma dole sai ya wahal da kanshi da tashin hankali ba. Tahiya ma in kayi irin wadda shari'a ta tsara duk yana cikin azkar. Mu'amala in kayi irin wadda ta dace duk yana cikin azkar. Don haka sallaka addu'a ce, kuma zaka ci gaba da roƙon Allah subhanahu wa ta'ala biyan wasu buƙatoci, ba kuma kanka ɗaya za ka roƙan ma ba, ka roƙan ma kanka, ka roƙan ma ƙasa, ka roƙan ma sauran 'yan uwa da ke cikin wato mawuyacin hali, har ma wanda ke lafiya lau duk ana musu addu'a.
Na'am. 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 Na'am.
Allah da ya taimake mu da yake mun zo kusa ga tasha, muna cikin tasha.
Amin amin. Ƙarshe ƙwarai sosai. Na'am.
Insha Allah sai ni in tsaya nan sai ka cika da da ya kamata.
To insha Allahu malam.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin amin. To yan uwa masu kallo, duka duka lokacin da aka ɗauka mu wannan shiri ya ƙare. A madadin duk waɗanda suka dafa ma shirin ya zo muku. Musamman babban malaminmu da ya ta kasancewa da mu a wannan kwanakai, ba sallama muke da shi ba, insha Allah gobe ma zai kasance da mu a cikin wannan shiri na Labbaika domin jin fassara da kuma ma'anonin da huɗubar Arfa ta kunsa. A madadin Malam Sani Musa Magawata da ya tsara wannan shiri, Shahir Adam Arzika da ke kula da na'urar CJ, Ahmad Ishaq da ke kula da ɗakin watsa shiri, Abdulrahman da ke ɗaukan hoto, Muhammad Ibrahim mai kula da na'urar sauti, Hani Ali Mahmud, waɗanda suke watan ba da fili ta bayan fage. Yanzu haka ga Malam Hani nan hoton shi yana fitowa, shi yake ta directing din wannan shiri da kuke gani. Ga Malam Muhammad Ibrahim can mai kula da haskaka shirin wanda kun saba ganin shi haskaka shiri.
Mai jan riga.
Ga Malam Shahir can yana leƙowa shi ma ta baya. A madadin dukkanin waɗannan yan uwa, ni na kuma gabatar Umar Hajji su nake cewa kasance lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah ya saka.
لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك.